Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne wani ibtila'in gobara ya ritsa da wani gidan mai a garin Gombe, inda wata motar dakon man fetur wanda aka fi sani da tankin mai ta kama da wuta a cikin wannan gidan mai. Ta shafe sama da sa'o'i 9 tana ci a wannan gidan mai da aka fi sani da JBC, inda jami'ai na kwana-kwana suke kawo ɗauki da ma mutanen gari. Wannan gobara ta faru ne a yammacin ƙarfe 6 na ranar Litinin, inda ta kai ga daren ƙarfe 2 na ranar Talata tana ci da wuta. Kawo yanzu dai babu wani rahoto na rasa rai. Majiyarmu ta rawaito mana ita dai wannan gidan mai na JBC, wanda yanzu haka ke hannun hukumar NNPC, tana ɗaya daga cikin rukunin gidajen mai guda uku da ke wannan shataletale na tashar da ke.
Amma man ƙasa kan bai tafi ba.
Bai tafi ba?
Har yanzu Har yanzu akwai mayin da bai tafi ba.
Ce mu bar nan.
Sai dai iya na jikin mota da wannan abu. Na
Tsalle yake yi.
Ubangijin Allah ya daɗa karewa, ya sa wannan ya zamo na ƙarshe, ya kuma ba da ikon ɗaukan matakan kariya ga sauran gidajen mayukan da ke faɗin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya.